على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hudubar mu ta yau tana bayani ne game da haƙuri da kuma sakamakon masu yin haƙuri a nan duniya kafin a zo lahira. Godiya ta tabbatar ma Allah, muna gode masa ubangijin halittu akan kyautarsa da kuma falalarsa. Ya yi umarni da yin haƙuri, ya yabe masu haƙuri, ya yi musu alkawali suna da lada, lada mai girma a ranar tashin alkiyama. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, bai da abokin tarayya. Lalle Allah ya isa ya zamo masani. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa yardaddun bayi har ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah ga dukkanin ayyukanku, ku yi hankuri akan abin da ke samun ku. Lalle mutum a cikin wannan duniya dole a jarabe shi da alkhairi ko a jarabe shi da sharri. A buƙatar da mutum ke yi akan hankuri, lalle yana samun ɗaukaka. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci ya ambata a cikin Alkur'ani game da hankuri wuri 90 a cikin Alkur'ani. A cikin wuraren da ya ambata wuri 90 cikin Alkur'ani, to cikin su rabi duk suna bayani akan imani. Sannan imani shi ko kashi biyu ne a cikin hankurin nan. To imani yana da reshe guda biyu. Na farko akwai hankuri, na biyu akwai godiya. Ya ku bayan Allah, hankuri shine ka kange rayuwarka akan wasu abubuwa guda uku. Kana son abin, yana son ka, ka hana ma wannan rayuwar taka aikata waɗannan abubuwa. To yana cikin abin da wato Alkur'ani ya yi umarni. Na farko, yin hankuri akan wa Allah da'a. Lalle dole ka yi hankuri akan wa Allah da'a ta ɓangaren ibada. Na biyu, yin hankuri akan barin saba ma Allah. Kana son sabo, ka dakatar da wannan sabo, ka ƙi ne, shi ma wannan abu ne mai muhimmanci. Na uku, yin hankuri akan ƙaddarorin Allah wadda suke zuwa akan nau'i nau'i na jarabawa ta hanyar wahala. To bari mu ɗauko na farko mu je shi na farko ɗin ga hankuri akan wa Allah da'a. Babu shakka lallai a cikin da'a Allah, biyayya ga Allah, akwai wahala, amma kuma in an kai hankuri, wannan wahala za ta gushe a bada sakamako ranar alkiyama. Misali, a cikin sallah akwai wahala a wajen jiki na tasowa a taho masallaci, sannan kuma akwai hana ma idanu kwana. An yi ruwaya daga Nana Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam idan dare yayi shina nafila raka'a 11, raka'a huɗu tace kakka tambayi kyawun su da tsawon su, wato suna da kyau kuma ana yin su dogaye. Raka'a ta huɗu tace kakka tambayi kyawun su da tsawon su, saboda ana yin su dogaye kuma suna da kyau. Sannan raka'a uku, wani lokaci ya ƙira raka'a uku sai kusan ƙarshen dare. Hanna na Aisha ke ganin yana bacci bai wuturi ba, take cewa: "Ya Rasulullahi, atanamu qabla an tutira? Annabi, bacci da kai gabanin kai wuturi?" Fa qala: "Ya Aisha, inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi." Yake Aisha, idanuna ka runcewa amma zuciyata ba ta bacci. Don haka wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya kwanta bai samu yin nafila ba, to wannan kwanan da yayi ba kwana na yayi ba wanda ke walwale masa arwallah. Don haka kusan jijjihi shina tashi shi mi shi na filfili. Nana Aisha take cewa na bi Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah, da ya kare raka'a biyu sai ya zauna ya yi tahiya. A zaman da ya yi na tahiya, da ya tashi, ni kan ban miƙe ba, ni bi sai ni kama kwantawa ta, sai ni miƙe kawahuna. Take cewa a wannan lokaci ya yi tsaye sai da ya yi ijihi 11 a raka'a ɗaya, ya karanta Suratul Baqara, ya karanta Suratul Ali Imran, ya karanta Suratul Nisa, su a ijihi 11. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi ruku'i. Take cewa a cikin sujudarsa sai ni ƙarabo na aza Allah ya masa rasuwa, saboda doguwar sujudar da ya bai ɗauka ko ba. Sai ni ji shina "Subuhun quddusu rabbul mala'ikatu wa ruhu." Sai ni tabbatar da lalle ya yi doguwar sujuda. Wannan sallah ta yake cewa an gwada masa wuta, an gwada masa aljanna, an gwada masa ni'ima ta aljanna, an gwada masa kuma adadin waɗanda ake wa azaba a cikin wuta. Yake cewa hannun yunkura ni jimko, ni jimko da niyyar in shiga in ga ni'imar aljanna, sai aka ƙara ba mini ita da kasa na ƙasa bai taɓo sama. Yake cewa kuma sai aka kusanto mini da wuta, sai ni baya da baya gudun kada wutar ta shahe ni. Wannan yana nuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya gwada masa adadin yan aljanna, ya gwada masa kuma adadin yan wuta nan duniya. Ya Allah, ka samu aljanna, ka yi mu daga mun tsari da shiga jahannama. A cikin sallah akwai wahalar rayuwa, akwai zuwa masallaci ƙasa, akwai zuwa masallaci sama abin hawa ka sa mai ka taho, akwai yin nafilfili, jiki ya wahala, gabbai a wahalar da su, a hana musu bacci. Wanda shi manzo sallallahu alaihi wasallam sallar dare kamar matsayin wajibi ne gare shi. Allah sai da ya kalle sai ya ce: "Ya ayyuhal muzammil", ya kai wanda ya lulluɓe da bargo. Sai Allah ya ce: "Qum, tashi, qumil laila, tashi da daddare, Illa qalila, sai dai dan kaɗan. Ma'ana da daddare ka kama sallah, sai kaɗan cikin dare sannan za ka kwantawa. Nisfahu, rabin dare, aw inqus minhu, ko kuma ƙasa ga rabin dare, qalila, kaɗan, aw zid alaihi, ko ka ƙara. Amma dai warattil qur'ana tartila, in za ka karanta alqur'ani nan ka yi shi a hankali a hankali, ka yi shi tare da tajwidi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sunnanta masa yin nafila gare shi matsayin wajibi. Wa min al-laili fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi ka hana ma idanunka kwana, wannan ƙarin lada ne gare ka. Lalle muna tsammanin ubangijinka ya kusan ya tayar da kai a wani wuri abin godiya, shine yinin tashin alkiyama da annabawa za su neman ceto gaba ɗaya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana hana ma idanunka bacci saboda tashi kana dare. Mai wani littafi yana cewa tarumul izza summa tanamu laylan yagusul bahara man talaba la'ali. Kana son kai samu ɗaukaka sannan ka kama kwana da daddare. Duk wanda ke son ɗaukaka dole sai ya nutsa, in yana son lu'ulu sai ya nutsa cikin ruwa, domin can na ake samun lu'ulu. A cikin azumi, cikin da'a akwai wahala, akwai yunwa, akwai kishirwa, akwai hana rayuwa daga abin da take so. Azumi akwai shawa amma a hana ka. Azumi akwai kishirwa a hana ka, akwai yunwa, akwai abubuwa da yawa. Wani ya musulunta shekara 2 da suka wuce, muna tafsiri Salame, yan musulunta da la'asar karhe 5 da 'yan mintuttuka. Sai nace shi riƙe bakinsa har zuwa a sha ruwa. Sai ce a malam, in dai koma zai inda ni hito in koma, gobe sai a ga yadda za a yi, za a yi fasting ɗina da azumi da tawa. Ta nace a so mai burodi da minerals, aka so mai yacci. Saboda musulunci yana ta tadrijiyan, a hankali a hankali. Lokacin da manzon Allah ya rayu a Makka shekara 13 kafin ya zama annabi, bayan ya zama annabi, duk ayoyin da aka kawo masa ayoyin tausayi ne, ayoyin jinkai ne, ayoyin da al'umma suna iya mu'amala ne. Amma da ya isa Madina an yawa, an yi ƙarfi, annabi yana da magoya baya, sai ayoyin jihadi, sai ayoyin kaza, sai ayoyin kaza suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku bayan Allah, azumi akwai hankuri, yan kwanaki kaɗan suka rage mu shigo shi. Allah ka kai rayuwar mu ya ba mu ikon ibada. Sannan cikin azumi, cikin ibada akwai sadaka. Sadaka akwai watsa dukiya wadda hake so zuwa ga rayuwa wadda take takura. Sannan akwai jihadi, sayan kayan makamai a je wajen jihadi, wanda aka samu kissa Abdurrahman bin Auf a yaƙin da za a yi gazwatul usra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tambaya, wane ne zai ɗauka kwaramne wannan yaki? Abdurrahman bin Auf ya miƙe tsaye ya ce, ya Rasulullah, na shirya raƙumi 1000, na shirya doki 1000, na shirya kuma takuba da kayan da za a azawa sama raƙuma nan 1000, kuma na ɗau nauyin masu yaƙin su tafi su dawo, ni a ɗauke da albashin su har su tafi su dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'imal malu lirrajul salih, mahadalla da dukiya ga mutumin kirki. In dukiya ta zo ga mutumin kirki, to hanyar kirki za a karanta wannan, za a kashe wannan dukiya. To a cikin jihadi akwai wahal da dukiya, don haka kuma yana cikin da'a Allah. Sannan daga cikinsa akwai kisa, ana iya kashe ka wajen yaƙi, ana iya samun rauni, kana iya samun wahalhalu a wajen yaƙi. Wannan duk yana cikin wa Allah da'a ne. Sannan kuma akwai kange rayuwa daga rowa. Lokacin da aka ce a ba da kaza, za ka ga ranka ya takura. Mahi yawan magabata, tunda in aka ambaci maganar dukiya sai masu imani irin su Sayyidina Abubakar, wanda Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man a'ada wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. To wannan aya ta sabko ga Sayyidina Abubakar kamar yadda malaman tafsiri suke faɗi. Ya ku bayan Allah, lalle hankuri ya kasu kashi uku. Akwai hankuri gabanin wa Allah da'a, shine hankuri akan ikhlasi. Kahin ka wa Allah da'a sallar da zakai yanzu, kahin ka wa Allah da'a karatun Alkur'ani da zakai da zu, kahin ka wa Allah salatin manzon Allah, Suratul Kahfi in an jima, kahin ka wa Allah da'a kazar da zakai, to kasancewa ana buƙatar abu kamar haka. Abu na farko, ana buƙatar ikhlasi, yi saboda Allah. Ka zo masallaci saboda Allah, ka yi sallah saboda Allah, ka yi ikhlasi saboda Allah. Abu na biyu shine barin riya. Barin riya, yin abu ba don Allah ba, ka yi aiki amma kuma kana kallon mutane su biya ka. Wannan yana cikin abin da ake son mutum ka shi wa Allah da'a shi aikata wannan abu. Hankuri a ba da da'a wajen ba Allah da'a, a bashe ta akan fuskar shari'a yadda Allah ya shirya ta, yadda manzo Allah ya karanta suwa, na rukunnanta da wajibanta da sunnoninta, ta inda za a amso ta ba tare da an rage komai ba cikin addini. Kenan cikin wa Allah da'a ana son sallah, ya manzo Allah ya sallar juma'a. Azumi, ya manzo Allah ya ɗau azumi. Shine sa Albani, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi littafi duk wani karatu wanda za ka yi, Muhammad Nasiru Albani yayi littafai akan su. In ka ɗauko azumi, yayi sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallam, siffa azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauko sallah, sifatu salatin nabi. In ka ɗauko hajji, sifatu hajjin nabi kama rawaha Jabir, sifatu kaza, sifatu kaza, duk Albani yayi rubutu, wa jazahu Allahu ahsana khairal jaza. Ya ku bayin Allah, hankuri game da wa Allah da'a, to ana buƙatar mutum shi ɓoye.
Sannan shi bar yaɗa abin da yake yi na alkhairi. Ba a son mutum shina ayyukan alkhairi shina lalata aikinsa ta hanyar wa mutane gori, ta hanyar wa mutane hwade, ta hanyar lalata ayyuka ne na ibada. Kamar misali yin sadaka ka zo kana gori ko kuma cutarsuwa. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku suka yi imani, kada ku lalata sadakokin ku ta hanyar wa mutane gori, ta hanyar cutarsuwa. Ka wa mutum abu, daga baya ka biyo shi da abin da zai biyo bayan nan cuta masa na. Allah madaukakin sarki ya ce kakku yi wannan. Sai ba da siffa kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir fa masaluhu kamathali safwanin alaihi turabun, har zuwa ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya ce kamar misalin mai ɗibar dukiya yana ciyar da dukiyar nan saboda Allah, amma kuma don mutane su gani ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ibn Asakir, hadisin Imam Nasa'i, hadisin Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda uku ranar alkiyama wuta za ta fara karin kumallo da su. Na farkon su za a zo da wanda ya kasance mahaddacin Alkur'ani. Allah ya ce, na baka Alkur'ani, ya kai da Alkur'ani? Sai ce, ya Allah, na nemi ilimi Alkur'ani, kuma na karantar da Alkur'ani, sannan na yi aiki da Alkur'ani. Sai Allah ya ce, to saboda wa kai? Sai ce, Allah, na yi don ka. Sai Allah ya ce, kazzabta, ƙarya ka kai. Qara'atul qur'ana li yuqala fulanun qari'un. Ka karanta Alkur'ani don cewa ne mahardaci ne, wa qarqila an ko wada ma abin da ake so a wada. Za a zo da alhaji a duk duniya gaba ɗaya, alhajin mai hali ne a cikin shiya, Allah ya bashi ne. Sai Allah ya ce, na baka dukiya, ya kai da dukiya da ni baka? Sai ya ce, ya Allah, na ciyar da dukiyar nan ga hanyar Allah, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce, to don wa kai? Sai ya ce, na yi don ka. Allah ya ce, ƙarya ka kai, kai don a ce alhaji na alheri, an ko riga an hada maka. Sai ya zo da na ukun, shine jarumin da Allah ya ba ƙarhi. Sai Allah ce, ya kai da ƙarhin da ni baka? Sai ya ce, Allah, ba wani kahiri wanda ke kiyayya da kai face sai na zamo sanadiyar kisansa. Sai Allah ce, don wa kai? Sai ya ce, na yi don ka. Allah ce, ƙarya kai, kai don a ce wani zarumi ne. Sai Abu Hurairah ya ce, ulaika thalathatu alladhina tas'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah. Waɗannan mutane guda uku su ne wuta za ta fara karin kumallo da su a ranar tashi alkiyama. Allah ya kare mu. Ya ku bayin Allah, yin aiki kahin a yi aiki, to ana buƙatar a nisanci mannu, wa mutane gori, a nisanci kuma cutarsuwa ta hanyar yin gori. Abu na biyu, kallo akan aƙiba da mummunan makoma. Duk wanda zai yi wani aiki na ibada, shi kalli menene Allah yake so, menene Allah baya so. Cikin aikin na ibada, kada ya wuce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hankuri akan jin daɗin gaugawar duniya, hankuri akan jin daɗin gaugawar duniya. Ka ji daɗi nan duniya, amma lahira a sanya ka cikin wuta. Yace wallahi gara afkawa cikin bala'i a nan duniya, amma a alkiyama ka samu tsira gaba ga Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alkur'ani, duk wanda ya hana rayuwa ce daga son rai, ya kange ta daga biyar son rai, sannan kuma ya ji tsoron haɗuwa gaba ga ubangijinsa, Allah ce wannan shine yana da aljanna, ita ce makomarsa. Allah ka samu aljanna. Sai ce amma wanda ya ɗagawa, ya ɗauka kai kai ne, ya zaɓi rayuwar duniya, Allah ce wannan shi kuma abin da an makomarsa shine wutar jahannama. Ya wajaba ga mai imani ya yi ƙoƙari ya yi hankuri akan abin da ke samunsa, ya sassabta ma rayuwa ta akan sabon Allah, sannan kuma ya yi alƙawalin tuba daga Allah. Duk abin da ya same ku na wata musiba, Allah madaukakin sarki ce saman ƙasa ne ko cikin saman sama, duk musiba da za ta zo, Allah ya ce ba ta faruwa ga komai sai akan kawunan ku. Saboda mi? Saboda Allah ya riga ya kaddara ta, kuma jaye wannan musiba abu ne mai sauƙi zuwa ga Allah. Allah ya alƙawali zai jarabe ku ta hanyar tsoro, zai jarabe ku ta hanyar yunwa, zai jarabe ku ta hanyar tauye dukiya da rayuka, sannan kuma zai jarabe ku ta hanyar tauye abinci. Allah ya ce ka yi bushara ga masu hankuri, waɗannan da idan musiba ta same su suna cewa ga Allah suke, ga Allah za su koma. Sai Allah ce waɗannan suna da karɓar ibadodi daga ubangijinsu, sannan kuma suna da rahama daga Allah. Allah ce waɗannan su ne shiryayyu. Abubuwan da ke faruwa a wannan jiha da sauran jihohinmu, matattakin da ke kawo kwamfilin, maza suna yawan sakin su. Sati ɗin can da ya sama zama an saki wasu ɗalibai, wasu kuma wanga sati cikin satin kuma an saki. Da mutum ya ɗaga mata ta yi mai wani abu kamar shi ya kawo tsadar rayuwa, kawai sai ya tafa mata receipt dogo ya ce ta gida. Akwai wadda aka saka, mijinta ɓarawon kwana na kwana ya kasace shi, yana wanga ɗaki zai faɗa miki cewa to in an jima fa da tsaye da rana bai zuwa nan, tunda dai ya kwanta tare da ke kuma ya miki abin da ke so, to ɗakin can zai iso. Haka yaka waɗi karara. To mata uku gare, sai ya aure wata ɗaliban mu. To wani ɗaliba da ya aura, ita ko shehi sunna ce, ita ba ta ganin ana sabon Allah ba ta yi magana, ahlus sunna ce. Don haka lokacin da ta ga yayi ɗaya yayi biyu, su uwar gida ta ƙyale, mai biyu uwar gida ta ƙyale, ita sai ta kai hankuri. Ran nan kawai yana ɗakin ta zai hita, ta ce, a'a, ka ji tsoron Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai duk wanda adda mata biyu ko uku ya karkata ga guda, ya ci amana guda, zai zo ranar alkiyama yana da sashin jikinsa shanyayye ne. Ka ji tsoron Allah, kakka tashi ranar alkiyama ka zai ce mata. Sai da ta kare, tana kare, sai ya tafa mata receipt ɗinta. Da fatan mun gane receipt. Sai ya mata receipt ɗinta, ya tafa mata da sauransu, sai ce to sai a yi ƙoƙari sai a je can a yi da nasihat. To bayan an sako ta, sai ta yiwo gida. Da ta yiwo gida, sai da sahe sai ta kira ni, ta ce, malam, ina cikin jidali, ka ji halin da nake ciki.
Kuma abinda ma ya ƙara bani ban takaici malam, yanzu na yo gida, mamata ta ɗauko tuwahi masu mugun yawa na ƙannena da kwanna da mi, ta sa kujera ta zauna, ta ɗauko bulala ta ce in ci gaba da wanke wanke. Malam, ina gidan miji na malam, almajirai nake ɗauka in biya su, su yi min aiki in biya su. Tsakanin da Allah ita ke faɗa min wannan magana. Nace to yanzu me kike so? Ce malam ka gani wani wuri wa'azi bai yiwa, yanzu ga na yi wa'azi. Nace ai ke ga kaddarar da ke yi, da ke ga uwar gida ta ƙyale ke da ke taho shekaran jiya, mai bi ma uwar gida ta ƙyale, ta ga bawan Allah ga jahili na bai san addini ba, kuma ba ki bi hanyoyin usulubi don sha take hada shi da mu ko kuma kwamiti na da'awa ko wani malamai a zauna da shi cikin hikima a lura da shi cewa ba a kaza ba, don akwai wanda aure ɗaya kawai kai bai ma san abin da ake cimma aure ba. Shi ne sa malamai suka ce yana da kyau a samu wani course na kwana 10 ko sati 2 duk kafin ka yi aure ko kafin ki yi aure a zo a karantar da ku ilmumuka na aure, saboda irin wannan haka yanzu ya suke ta. Sai ya ce to ta bani number ce, tana bani number ina shi ba diba Truecaller kawai sai daga suna ne na san shi. Ha, sai ni ce to yanzu dai halin da ake ciki ban buga ban tsaya ni tantance, na dai ce ina son gani ne, insha Allah in yazo zan ga hikimar da zai yi don kai ni ma eh mai ya tafa mai receipt. To Allah madaukakin sarki ya shirya da mu, Allah madaukakin sarki ya kare al'ummar mu, Allah ka ƙara mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah madaukakin sarki wannan yanayi da muke ciki muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana aminci a wannan ƙasa tamu. Allah Najeriya ƙasar mu ce, bamu da inda zamuna Allah sai wannan ƙasa. Allah Sokoto muke rayuwa, ya Allah kaga halin da muke ciki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana zama lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah ka amintar da mu ga abin da muke jin tsoro. Allah ka kafarta mu malaman mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda adda rai Allah ka ji kansu idan lokacin su yayi. Mu da annan wannan duniya Allah ka ba mu cika da imani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa anis sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim al-jalila yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.